Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje game da wannan event ɗin da Degen Dog suka saka, wato Telegram bot na Hashkey Global platform, wanda za su bayar da token ɗinsu na Hashkey platform token guda goma goma ga wanda duk ya rijista da wannan link ɗin da suka bayar, wanda gashi mun rubuta steps ɗin. Za ka yi rijista da wannan link ɗin, ba ko da baka yi KYC ba is okay. Sannan za ka zo ka cike form. Za ka ɗauko referral link ɗinka na Degen Dog, wanda idan baka yi rijista akwai link gashi nan na Degen Dog ɗin da muka saka a ƙasar rubutu ɗin, sai ka je ka yi rijista. So da farko, kamar yadda na faɗa, za ka yi rijista da shi wannan Hashkey Global. Idan ka yi clicking link ɗin, za ka jira ya buɗe maka. Idan kuma bai buɗe maka ba, sai ka yi amfani da VPN domin ya buɗe maka. So zai buɗe maka kamar haka akan browser ɗinka. Kamar yadda na faɗa, idan bai buɗe ba, ka yi connecting kowace VPN, zai buɗe insha Allah. So zaka sanya email address ɗinka da kake so ka yi register da shi, sannan ka sa password. A wurin referral code za ka ga an sa DJ Dog, wato Degen Dog kenan. So shikenan, bayan ka shigar sai ka yi clicking "I have read and the agreed terms and conditions", sai ka yi sign up. Idan ka yi clicking sign up, akwai wannan verification na captcha da za su baka, sai ka yi selecting waɗannan image ɗin da suka baka a sama in order. Kamar nan da muke gani, gashi wannan image ɗin, gashi shine anan, sai mu taba shi, shine one. Sannan sai wannan agogo ɗin shine na biyu, ko in ce alarm kenan, gashi nan shine na biyu. Sannan sai wannan kamar shi kuma, me zan ce, irin mita kenan, sai ka mileage kenan, gashi nan shi ma sai ka saka shi. Shikenan, sai ka ce okay. So in dai ka sa in correct order, gashi nan verification successful. Gashi zai nuna maka cewa an tura maka verification code a cikin wannan email din naka. Saboda haka sai ka je ka ɗauko wannan verification code din a email ɗinka, sai ka zo ka shigar, sai ka yi clicking submit. So shikenan, kana yi register, kamar yadda muke gani, za su nuna maka cewa registration successful, download the application. Gashi nan zaka iya clicking ka je ka yi downloading din shi wannan APK din a cikin Play Store nasu, sai ka yi login akan shi. So idan ka yi clicking ya kawo ka Play Store ko kuma App Store, kamar yadda na faɗa, za ka yi clicking downloading, ka yi downloading ɗin shi kamar yadda muke gani, gashi nan exchange ɗin Hashkey Global. Idan ta gama downloading 100%, sai ka yi, gashi nan tana installing, za ta baka dama ka yi open. Shikenan, sai ka yi clicking open ka buɗe ta. So idan ka yi clicking open, za ka zo wurin login kamar yadda muke gani. In ta buɗe maka, za ka shigar da email address ɗinka da ka yi register, sannan ka shigar da password ɗinka da ka saka wurin yin register. Shikenan, sai ka yi clicking login. Shi ma zai buƙaci ka yi wannan captcha ɗin na verification kamar yadda muka yi a can wurin yin register. Saboda haka ga su image ɗin, za mu selecting ɗinsu in order. Idan muka duba za mu ga wannan shine na farko, sai wannan shine na biyu, wannan shine last one. So shikenan, okay, kun ga shi ma wannan verification ɗinmu successful. Zai tura maka da verification code kamar dai yanda ya yi mana a wurin sign up. Shi ma sai ka ɗauko ka shigar. Shikenan, sai ka yi clicking OK. Shikenan, kana yin clicking wannan OK din, bayan ka shigar da verification code, za ka ga sun ce maka login successful. Gashi za su ce maka ka yi completing KYC. So kamar yadda suka faɗa kuma, babu buƙatar lallai sai ka yi KYC din, kawai dai suna buƙatar ka yi screenshot ne. So screenshot din, ina ganin abin da ya fi shine ka ɗauka nan wurin bayananka da email address ɗinka da UID. Kan ga a nan wurin ne za su ga waɗannan abubuwa ɗin na email address da UID ɗinka, sai ka yi screenshot, sai ka je ka saka musu insha Allah. So bayan ka riga da ka ɗauka screenshot, yanzu kun ga sai shi wannan form ɗin kenan zamu je mu yi filling a gurguje. Shi ma bara nuna mana yadda za mu yi filling form ɗin insha Allah. Za ka zo ka yi clicking shi kan wannan form ɗin kamar yadda muke gani, gashi form ɗin, sai ka yi clicking ɗin shi. Idan ka yi clicking ɗin shi, gashi zai nuna maka ka buɗe shi akan browser ɗin da kake so ka buɗe. Gashi za mu buɗe shi akan Chrome browser ɗinmu. Gashi ne yana kan buɗe. Kun ga form ɗin. Kamar yadda suka yi bayani dama, abubuwan da suke da buƙata guda biyu ne kawai. Abu na farko, zaka ɗauko referral link ɗinka na shi Degen Dog, wanda muka ce idan ma baka yi zaka iya rijista. Mun bayar da link na rijistar shi Degen Dog, wanda Telegram bot ne na su Hashkey Global, wanda muka yi mining, wanda ake ba da shi HSK ɗin already dama a ciki, wanda kuma gaskiya kamar yadda na faɗa, ba kowa ne ya iya tara ya kai guda 10 ba, wanda a wannan damar mutum zai samu kyautan guda 10 lokaci guda. Kun ga bai kamata a yi wasa da opportunity din ba. So abu na biyu kuma sai shi screenshot da suke da bukata. So screenshot din suna buƙatar ya kai har guda biyar misali zaka iya uploading. Farko ya kamata a ce ka yi screenshot gurin da ka sa email address ɗinka da password ɗin, da password ɗin yana rufe, da gurin referral ɗin nan na Degen Dog da yake fitowa. Sannan sai shi kuma cikin exchange ɗin, shi ma ya kamata ka ɗauka hoton shi, sai ka zo ka yi musu uploading. Yanzu zan nuna mana irin yadda ya dace ka yi ɗauko waɗannan hotuna ɗin, ka zo ka yi uploading ɗinsu insha Allah. Kamar shi na gurin sign up, da zarar ka yi clicking wannan link ɗin kamar yadda muka yi tun a farko, idan ya buɗe maka ka shigar da email address ɗinka da password, so ya kamata a ce ka yi screenshot ɗin shi. Misali a nan gurin, Misali, a nan gurin idan muka duba za mu ga gashi na shigar da email address ɗin, kuma password ɗina gashi na rufe shi. Sannan ga wannan abin na Degen Dog ya fito a nan gurin. So a nan wurin kafin ka wuce sai ka yi screenshot. Idan ma kuma ka riga da ka yi register ne, za ka iya clicking link ɗin kawai, sai ka zo ka saka email ɗinka dan dai ya fito kawai. Shikenan, sai ka yi musu screenshot ɗin wannan wurin. Shikenan, idan ka yi screenshot ɗin wannan, sai ita exchange ɗin ita ma da na sa muka yi downloading. Misali, bayan ka yi downloading, idan ka yi login a cikinta, ka shigar da email ɗinka da password, sun tura maka verification code, ka saka, ka yi login, kafin ka ɗauka gurin user ID ɗinka da email, shi ma wannan page ɗin ya kamata ka yi screenshot ɗin shi misali. Sannan idan ka yi screenshot ɗin shi, shi ma nan gurin sai ka zo gurin user ID ɗinka kenan, shi ma sai ka yi screenshot. So ko da iya waɗannan screenshot ɗin ka sa musu, ina ganin insha Allah sun riga da sun wadatar. So sai shi kuma wannan referral link ɗin, kamar yadda na faɗa, na shi Degen Dog. Idan baka da Degen Dog, ga link nan mun saka da zaka yi register da shi Degen Dog. Gashi nan, ka danna start, zai buɗe maka a cikin Telegram ɗinka, sai ka shiga, sai ka ɗauka referral link ɗinka. Bara ya buɗe nuna mana yadda zaka ɗauka referral link ɗin. Kun gani yanzu misali, gashi dama already ni ina yin mining na Degen Dog, wanda da yawa ƴan uwa suna cewa ba ma su san yadda ake yin mining ɗin ba. Akwai bidiyo da na yi, insha Allah zan yi uploading ɗin shi akan YouTube, yayi nauyi da yawa, sai in saka mana mu ga yadda ake yin amfani da shi wannan HIT ɗin a tara HSK da sauran activities da ake yi a cikin insha Allah. So kawai directly yanzu mu abin da muka zo yi shine zaka zo wurin friends ɗin nan ne ka ɗauka invitation ɗinka. Misali, a nan gurin idan muka duba za mu ga gashi ni already akwai friends da dama ma da na yi inviting. So a nan gurin zaka zo invite a friend, sai ka zo sai ka yi copy ɗin link ɗinka kamar haka. Kana yin copy ɗin shi, shikenan, sai ka koma wannan form ɗin. Gashi nan dama already form ɗin mun riga da mun buɗe shi akan browser namu. So gashi kamar yadda muke gani, sai ka zo gashi gurin da suka ce mu yi providing link ɗin, gashi Degen Dog, "What is your Degen Dog referral link?" To sai ka zo sai ka yi posting ɗin wannan link ɗin da ka kwafo. So amma kun ga a nan gurin bara mu buɗe, kun ga ga link ɗin nan. Ka kula kar ka saka da wannan rubutu ɗin, duk da akwai rubutu a jiki. So sai ka okay, sorry, ina ganin kamar ko wannan link ɗin ma bai kwafu ba. Bara na ƙara komawa cikin Telegram ɗin, link ɗin nawa bai yi kwafi ba. Gashi misali idan ka yi clicking invite friend, gashi za a ce ka yi share ɗin shi, ko da a cikin wannan ɗinka ne za ka iya share, misali save message ɗinka. So kun ga gashi link ɗin, sai dai ka samu kawai ka yi kwafi ɗin referral link ɗinka. Gashi kun ga wannan shine referral link ɗina. So sai ka je sai ka saka shi a wurin. Shine dai abin da ake da buƙata ka saka a wannan wurin, referral link ɗinka na shi Degen Dog. Shi za ka zo ka sa, dan da shi ne za su yi amfani su saka maka wannan HSK ɗin wanda za ka iya withdrawal nashi. Gashi kun ga gashi mun saka da referral link ɗin. Zan nuna mana inda ake ganin balance na shi HSK ɗin a cikin Degen Dog, ta yanda idan an sa mana za mu gani, kuma da yanda ake withdrawal nashi insha Allah. So a nan wurin abu na ƙarshe kun ga shine wannan hotuna ɗin da muka yi screenshot waɗanda za mu zo mu yi uploading. Za ka taɓa wurin add files ɗin nan. In ka taɓa wurin add files, kamar yadda muke gani, gashi zai buɗe maka cewa gashi ka yi browsing ɗinsu. Gashi sai ka ce browse. In ka taɓa browse zai buɗe maka ka ɗauko su daga kan media naka. Gashi nan misali media package, gashi nan zai buɗe maka, yana kan buɗewa. So ga recent screenshot da na ko kuma recent activities. In ka ga dama kuma za ka iya zuwa misali gallery naka, kamar yadda muke gani waɗannan screenshot ɗin ne. So amma bara mu buɗe su. Ok, bara in yi haka, ina ganin kamar za su fi buɗewa yau. Wasu kun ga wannan shine screenshot ɗin da ya kamata mutum ya fara sawa a farko, tunda shine screenshot ɗin da yake nuna gurin yin rijista da ita Hashkey Global ɗin a lokacin da aka shigar da email ɗinka da password da kuma wannan referral code ɗin nasu na shi Degen Dog. So kaga za ka yi selecting ɗin shi a matsayin file na farko. Sannan sai file na biyu, misali kun ga a nan gurin inda ya ce maka registration ɗinka successful, shi ma sai ka samu sai ka ɗauke shi. Sannan misali screenshot na uku, interface ɗin shi gurin wannan ɗinka. Misali gashi a nan gurin inda ka je ka kwafa, inda yake nuna wannan user ID ɗinka da email ɗinka bayan ka yi login a cikin application shi ma. Okay, so ina ga kamar ko file ɗin iya guda biyu za a iya ɗauka. Na ga ya dawo, amma bara dai in gwada, in ƙara gwada in gani. Okay, sorry, wani abun da yana interrupting ne shine yake dawowa baya. So gashi na ɗauke su, bara in sauri in danna select. Sai dai dole in yi sauri, maybe ko daga waya na ne kai ba lallai ya baka wannan matsala ɗin ba. Ina sau zan yi sauri in taɓa su kawai sai in yi select. Okay, select files. Na taɓa select files. Da zaran ka gama selecting ɗinsu, zaka taɓa select files ɗin nan ne daga sama. So gashi nan, bara mu ga. Gashi nan. Okay, so I don't know ko sun riga da sun hau, ban da tabbas dan ban ga wani confirmation ba. So ba zan yi submitting ba har sai na sami tabbacin cewa sun riga da sun hau, amma dai mun ga yadda za a ɗora su.
So gashi kamar yadda muke gani, idan ka yi selecting ɗinsu ka taɓa, za ka ga ga sunan yanda suke hawa. So make sure ka tabbatar sun riga da sun hau. Kun ga ga su guda huɗu duka da na ɗauko su, ga sunan duka sun riga da sun hau. Kawai sai dai ka ce add file. Ok, I mean, shikenan, ka riga da ka sa. In kana son ka ƙara wani ne, zaka iya ƙarawa. Kawai gashi shikenan, sai ka yi clicking submit. Gashi nan yana loading, zai yi mana submitting. Dama ga link ɗinmu already mun riga da mun shigar. Make sure ka sa link ɗinka, domin ta hanyar link ɗinka ne za su iya gane kar su tura maka wannan Degen Dog ɗin guda 10 da, I mean, HSK guda 10 da suke alkawari. Shikenan, gashi nan, "Your response has been recorded." In kana da wani account da za ka ƙara submitting response, za ka iya ƙara yi insha Allah. Wannan shine yanda ake filling ɗin shi wannan form ɗin da yanda ake yi insha Allah. So kamar yadda na faɗa cewa zan nuna mana a cikin shi Degen Dog ɗin a ina ne ake ganin balance. Misali yanzu kun ga gashi na dawo cikin shi HSK ɗin da na buɗe, misali cikin wato, I mean, cikin Degen Dog ɗina, shi Telegram bot na Degen Dog. So a nan gurin wallet, a nan ne ake ganin balance na shi HSK ɗinka da ton ma da ake samu, wanda kamar yadda na faɗa na yi bidiyo insha Allah, sai mutum ya bibi bidiyo ɗin ya kalla a YouTube channel ɗinmu na Gabas Global Ventures channel. Kun ga misali ga HSK ɗin anan, za su saka maka shi guda 10. Da yawa 'yan uwa da suka yi mining na shi wannan Degen Dog ɗin ba su iya tara ma HSK ɗin da yawa ba, saboda ba a yi making serious gaskiya akan project ɗin ba. Kuma shi HSK ɗin, kamar yadda na yi ta bayani, gaskiya zai yi daraja sosai. Gaba ɗaya total supply ɗin shi 1 billion ne, kuma kusan kaɗan ne zai zama available a lokacin initial listing ɗin shi gaskiya. So za a samu alkhairi da shi sosai, zai yi daraja, saboda muna ganin yadda token da coins na manyan exchanges suke yin daraja, kamar yadda na ta bayani a rubuce. So wurin withdraw ɗin shi, idan an saka maka, in kai clicking ɗin shi, gashi kamar yadda muke gani, gashi za ka ga wurin withdraw. Gashi daga nan za ka ga balance ɗinka a sama, anan ga withdraw. So idan ka yi clicking wurin withdraw ɗin nan, kamar yadda muke gani, gashi withdraw, za ka ga a nan wurin yanzu ana withdraw ne zuwa Hashkey Global kawai. So idan kana da Hashkey Global ɗin verified, za ka iya taɓawa sai ka yi withdraw zuwa Hashkey Global. Gashi za su ce ka saka, ka yi binding UID ɗinka, sannan ka saka amount. So kuma gaskiya ita Hashkey Global ɗin tana da wahalan yin KYC, saboda haka zaka iya jira za a buɗe turawa zuwa sauran exchanges a ranar Juma'a 15 ga wannan watan na Nuwamba, kuma ina ganin a ranar 22 ga wata ne za a yi listing ɗin shi insha Allah. So sai mu jira zuwa ranar 15 ga wata ɗin, idan an buɗe zuwa turawa sauran exchanges da za su yi listing ɗin shi, sai mutum ya zo ya tura zuwa can insha Allah. Ga waɗanda suke sababbi ne a channel ɗinmu da sai su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all, domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora, domin samun update na legit project da muke kawowa na mining da airdrop da update akan crypto insha Allah. Sai a yi joining Telegram channel ɗinmu na Legit Mining NFT and Crypto Airdrop. Assalamu alaikum.